Ku dangwala mana subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode, kar ku manta ku yi like.
Shin masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokacin, shin kuna tunanin aure zai yiwu tsakanin Umar Hashim da kuma Hajiya Nafisa ko kuma dai kaka? Mai sauraron mu a daidai wannan lokacin, gyara zama domin jin cikakken sharhin da muke ɗauke da shi. Amma kafin nan, idan wannan shine farkon ziyartar ka wani tatta mai albarka, to kar ka manta ka dangwala mana subscribing, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Sannan kuma kar ka manta ka bidiyon like. Da ƙarshe ko mai sauraron mu a daidai wannan lokacin, muna so gaya mana wani jarumi ne ko kuma wace jaruma ce ta fi burge ka a cikin shirin fim ɗin Izzar So. Idan Lawan Ahmad ne ya fi burge ka, wato Umar Hashim, ina so kar kai ƙasa a gwiwa, maza ka je ƙasan comment section ɗinmu ka rubuta mana jarumin da yake burge ka, wanda acting ɗinsa yake burge ka, wanda idan dalilin sa ma kake kallon fim ɗin, muna so ka rubuta mana ta hanyar yi mana comment a ƙasan wannan bidiyon. Daga ƙarshe ko mai sauraro, za ku ji yadda ta ƙare tsakanin masu yin cryptocurrency da kuma Naziru Sarkin Waƙa da irin martanin da suka mai masa a ƙasan bidiyon da ya musu magana na 'yan cryptocurrency. Mai sauraro, kalli bidiyon gashi har ƙarshe ka je da ƙare tsakanin Naziru da 'yan crypto.
Nan kuma in baka sani ba, ka je station ka ga yadda ake tsitsilla ta. Babu siyan mun wancan abin ka kawon kuɗin ni da ɗan crypto ba wannan. Kawai dai Allah ya samu dace. Ba ma da kai yanzu ni ba da kowa ma nake, tunda shi kuma ɗan crypto ba gane shi kake ba. To kowa yayi na ce kuma kowa ya kai kuɗinsa waya, kuma mun dawo mun taru muna ba mu da kuɗi. Ina ji abin da na faɗa kenan. Kuɗi duk suna waya fa, amma ana ta rashin kuɗi, mutane kowa sai ya zo ce ma ana karɓar wuta. A ina ake karɓar ta? Mu da kuɗaɗen mu da mun damƙa kawai za mu je bakin mai mai ne mu ci daɗi kawai mu more. Ina muke ganin wani babu? Allah ya raba mu da babu. Babu, ba mu ganta ba, ba za mu ganta ba da izinin Allah. Kawai abin da yasa ake ganin babu, wanda suke ganin ta sun kuɗin ne an mai da su cikin waya. Kawai abin da ni na ce kenan. Amma ba ce a daina crypto ba. Allah ya sa mu dace. Da Allah a daina zagi da azumi. A bari sai bayan azumi, tunda dai hali ne ba za mu ce a daina yi, amma a bari sai bayan azumi. Kuma banda abinka, duk iya kasuwancin ka fa a duniya, la ilaha illallah, kaga ƙasan nan tamu, duk iya kasuwancinka a duniya akwai manyan 'yan kasuwa. Akwai da na ce maka Alugate, akwai Buwa, akwai Amasko. Wayannan duk manyan 'yan kasuwa ne, mun san su. Amma ba wanda za ka taɓa zama hira da shi ya baka shawara akan crypto. Amma za a baka shawara akan taliya, akan shinkafa, siminti, za a baka shawara akan mai, baƙin mai da sauransu. Ga su nan duk su Mudassir and Brothers, su wane ne ne da ake ce musu, ga su nan dai 'yan kasuwan manya-manya, duk ba crypto suke ba. Ni ban ce wallahi ba kyau ba, kawai ni dai mamaki nake da su wa'annan ba san hanyar nan da za ka sa miliyan 100 da safe ta zama 200 da daddare ba. Amma wallahi ban ce kakwai ba, ban kuma ce bai da kyau ba. Yauwa, Allah ya taimaka. Yanzu da kuka yi magana ilimi ne, sai na faɗa muku wa'annan mutum uku zuwa biyar ɗin in ga to in dai ilimin kasuwanci ne su, ai agun su maga ta ɓulle, su ya kamata su ba mu shawara. Amma ban yi magana wani ɗan crypto ya daina, a'a, ba wannan magana, a'a. Kuma in baka sani ba, ka je station ka ga yadda ake tsitsilla ta. Babu siyan mun wancan abin ka kawon kuɗin ni da ɗan crypto ba wannan. Kawai dai Allah ya samu dace. Ba ma da kai yanzu ni ba da kowa ma nake, tunda shi kuma ɗan crypto ba gane shi kake ba. To kowa yayi na ce kuma kowa ya kai kuɗinsa waya, kuma mun dawo mun taru muna ba mu da kuɗi. Ina ji abin da na faɗa kenan. Kuɗi duk suna waya fa, amma ana ta rashin kuɗi, mutane kowa sai ya zo ce ma ana karɓar wuta. A ina ake karɓar ta? Mu da kuɗaɗen mu da mun damƙa kawai za mu je bakin mai mai ne mu ci daɗi kawai mu more. Ina muke ganin wani babu? Allah ya raba mu da babu. Babu, ba mu ganta ba, ba za mu ganta ba da izinin Allah. Kawai abin da yasa ake ganin babu, wanda suke ganin ta sun kuɗin ne an mai da su cikin waya. Kawai abin da ni na ce kenan. Amma ba ce a daina crypto ba. Allah ya sa mu dace. Da Allah a daina zagi da azumi. A bari sai bayan azumi, tunda dai hali ne ba za mu ce a daina yi, amma a bari sai bayan azumi.
Kuma banda abinka, duk iya kasuwancin ka fa a duniya, la ilaha illallah, kaga ƙasan nan tamu, duk iya kasuwancinka a duniya akwai manyan 'yan kasuwa. Akwai da na ce maka Alugote, akwai Buwa, akwai Amasko. Wayannan duk manyan 'yan kasuwa ne, mun san su. Amma ba wanda za ka taɓa zama hira da shi ya baka shawara akan crypto. Amma za a baka shawara akan taliya, akan shinkafa, siminti, za a baka shawara akan mai, baƙin mai da sauransu. Ga su nan duk su Mudassir and Brothers, su wane ne ne da ake ce musu, ga su nan dai 'yan kasuwan manya-manya, duk ba crypto suke ba. Ni ban ce wallahi ba kyau ba, kawai ni dai mamaki nake da su wa'annan ban san hanyar nan da za ka sa miliyan 100 da safe ta zama 200 da daddare ba. Amma wallahi ban ce kakwai ba, ban kuma ce bai da kyau ba. Yauwa, Allah ya taimaka. Yanzu da kuka yi magana ilimi ne, sai na faɗa muku wa'annan mutum uku zuwa biyar ɗin in ga to in dai ilimin kasuwanci ne su ai a gunsu muka ta ɓulle, su ya kamata su ba mu shawara. Amma ban yi magana wani ɗan crypto ya daina, a'a, ba wannan magana, a'a. Nan kuma in baka sani ba, ka je station ka ga yadda ake tsitsilla ta. Babu siyan mun wancan abin ka kawon kuɗin ni da ɗan crypto ba wannan. Kawai dai Allah ya samu dace. Ba ma cinikayya yanzu, ni ba da kowa ma nake, tunda shi kuma ɗan crypto ba gane shi kake ba. To kowa yayi, na ce kuma kowa ya kai kuɗinsa waya, kuma mun dawo mun taru muna ba mu da kuɗi. Ina ji abin da na faɗa kenan. Kuɗi duk suna waya fa, amma ana ta rashin kuɗi, mutane kowa sai ya zo ce ma ana karɓar wuta. A ina ake karɓar ta? Mu da kuɗaɗen mu da mun damƙa kawai za mu je bakin mai mai ne mu ci daɗi kawai mu more. Ina muke ganin wani babu? Allah ya raba mu da babu. Babu ba mu ganta ba, ba za mu ganta ba da izinin Allah. Kawai abin da ya sa ake ganin babu, wanda suke ganin ta sun kuɗin ne an mai da su cikin waya. Kawai abin da ni na ce kenan. Amma ba ce a daina crypto ba. Allah ya sa mu dace. Da Allah a daina zagi da azumi. A bari sai bayan azumi, tunda dai hali ne ba za mu ce a daina yi, amma a bari sai bayan azumi. Kuma banda abinka, duk iya kasuwancin ka fa a duniya, la ilaha illallah, kaga ƙasan nan tamu, duk iya kasuwanci.
Ku dangwala mana subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode, kar ku manta ku yi like. Wani furuci da sarkin waƙa yi ya fusata al'umma, furucin da yake cewa karatu ba na 'yan talakawa ba ne, kawai kowa ya karkaɗe takalman shi, masu ɗaukan fatanya su ɗau fatanya, masu ɗaukan igiya su ɗau igiya, su tafi kasuwa kawai su je su nemi kuɗi. Domin ko karatu yanzu ba nasu ba ne nan. Wannan magana ta fusata al'umma da dama. Mu saurari ma daidai wannan lokacin. Bari mu saka maka bidiyon kalla domin an ce waƙa daga baki mai ta tafi daɗi. Amma kafin nan, idan kai bako ne, ka dangwala mana subscribing, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Na biyu, menene ne? Ƙarin kuɗin makarantar boko da aka.
Sarkin waƙa da kuke gani a cikin bidiyon nan ya yi magana kaso biyu ne. Ya yi magana akan masu yin cryptocurrency, sannan kuma ya yi magana akan makaranta baki ɗaya. Da kuma matasan arewa. Mai sauraron ma daidai wannan lokacin, kalli bidiyon har ƙarshe.
Musu dai irin ɗan crypto. Duk in ka zo ka samu shi ka ce kai kana crypto, caji a shi me ya haɗa shi da shi? Shi baya yi. Kuma ba a taɓa jin, suna gani in an faɗi za ka ji kowa ya ce an faɗi. To samun ya ake rahoto ba a nan matsalar take ba. Wato kowa ya ce bai da kuɗi. Duk garin nan duk inda an ce azumin ma gara na corona da wannan, haka mutane suke cewa. To idan haka ne, kaga ya nuna mana cewa to kowa ya haɗa kuɗinsa ne ya kai crypto. Yanzu duk wanda ka tare ka caje za a ga bai da kuɗi, amma da ka duba wayarsu sai ya ga mutum kawai wani wasu abubuwa suna yin sama, wasu layi layi. Can sai ka je a ce yawwa ya hau, ya hau, ya hau, ka rasa me ya hau ɗin, oho. Ashe wani sabon insumi ne. Wata fita ce daban. To ba wannan ne zai baka dariya ba.
Yanzu shi ɗan crypto ba ma a bashi, kai ba ma baka ka san ba a gane ɗan crypto. To ɗan crypto ba a bashi ajiyar kuɗi, ko ka aike shi da kuɗi, ko ka ce nemo min abu in siya, ya ce ma an samu, ka bashi kuɗin ya kai. To insha Allahu ka san me zai yi? Zai je ya sa kuɗin ka, gashi amana ka bashi fa ajiya, ko kuma aikensa kai, ko kuma a'a abin ka ce ya siyo ma ya biya ma, ko wani ma kuɗin makarantarsa aka bashi ya biya, wallahi sai je sa su a crypto. A je a sa su a crypto, ka rasa wai shi lissafinsa bari su sama sai ya zare ya bayar. To dan Allah dan Annabi, yaushe crypto zai daina kirif da mutane? Ai ba zai yi ba. Na ɗaya dai kuɗin ba naka bane kasa. 20 ce aka baka, aka ce je ka zo ka wani ma tasiri zai yi ba. Ka yi maula ka ce baka da na shan ruwa, an baka 10 ko an ma alert ɗinta, kawai sai ka ji mutum ya je jefa ta crypto. Kai da ka ce baka da abinci ba, aka baka 10, sai ka ce baka da crypto, sai ka ce ka je ka jefa a crypto. Ko kuma kawai an aike ka, babanka ko babanka ko kuma wani ɗan uwanka ko dai abokinka ko wani wanda da ya aminto. Yanzu in ga mu gaskiya jama'a, kada ka sake kuɗinka su shiga hannun wani. Kawai duk abin wani sako ka yi da kanka, dan ba a gane yan crypto, ba a gane su. Duk wanda ka tambaya ta zai baya crypto, ƙarya ne. Kuma wani ya baya yin da gaske, wani kuma wallahi ba gaskiya ya gaya ba. Musu gare su, ba za su taɓa yadda suna yi ba. Yawwa, sai maganar ƙarin kuɗin makaranta. Ni ina ga talaka ya daina damun kansa don an ƙara kuɗin makarantar boko. Kaman kusan ya kamata ne masu dinga ƙara, tunda yawanci ai makarantun dama 'yan siyasa ne ke iya biya. Shi talaka tun yaushe dai ya kasa biyan kuɗin makaranta? Ai an daɗe, ya kaya daɗe da kasa kuɗin makaranta. Sannan ba hujja wacewa ce wata wai sai ta yi iskanci za ta je ta biya kuɗin makaranta. Me dole a ciki? Ba dole. Saboda in ka ɗau 100% na mata a arewacin Najeriya munan, sai ga bai fi 10% ba ne suke aiki. Kuma a cikin 100% nan duk 80 ko 70 sun yi karatu. Sannan ka je ka samu ka duba opportunity na aiki, duk ya fi yawa a kasuwanni, ya fi yawa a kasuwanni. To ni ina ga kawai kowa kai ya damu, ya je ya karkaɗe 'yan takalmansa, ya saba fatanyarsa, mai ɗaukan igiya ɗauka, kawai a shiga a kwadago. Idan mun nemo kuɗi, mun tara kuɗi ba tare da boko ba, za mu samu alheri. Sai kaga gwamnati kuma ta yi ƙoƙarin yadda za a yi ta nema wa mutane aiki. Amma akwai aiki, akwai ayyuka da yawa a kasuwanni, akwai su, gasu nan. Yauwa, akwai su. Tunda duk mu muka dinga ba ku labarin irin faɗi tashin da aka yi, kawai sai dai kowa ya riƙe bakinsa. Yauwa, a ƙarshe dai abin da zan gaya muku shine, shi karatun boko a Najeriya kawai na wanda ya samu dama ne, dama wanda yake da kuɗi kawai, wanda yake da kuɗi. Akwai ƙasashe da yawa da suke amfani da yarensu su yi cinikayya, su yi kasuwanci, kuma ba su raina yarensu ba. Mu ne a nan kawai idan kai mistake a Turanci yake zama issue na a nan ne kawai. So me sai ka tambayi mutane me yasa in sun yi mistake a Larabci baya zama issue? Shi kuma karatun addini yana nan, yana nan alaji. A soro za ka je ka zauna a baka shi a kyauta. Ko ba a soro ba, in ka kira malami sai ya baka lokaci, ya baka addini, ya baka karatun addini, ka tashi ka tafi. To shi ne kaɗai dole. Wancan ba dole ba ne. Ka je ka ɗauko tun da kan Dangote, BUA, menene, har shi, ya sunansa, Bill Gates ɗin ma, ka je su ƙirga ma digirin su nawa ko masters ɗin su nawa. Kana ji za ka ga professor ya karantar da kowa, gashi shi ya karantar da kowa, sai ga ya ƙare akan kiya mota. Amma manyan wanda ya karantar, wani ma ba karantar da shi ba, part ya shiga ya ɗan zazzauna, wallahi sai ka zo gan shi yana zunduma rayuwarsa. To jama'a, mai haƙuri, su kuɗin makaranta ya kamata dama a dinga ƙara su, tunda dama shi talaka ba don shi aka yi makarantar Najeriya ba. In dan shi aka yi ma dama ba amfana yake da su ba. Duk wanda kaga yana iya biya dama 'yan siyasa ne.
'Yan siyasa kuma yawancinsu su suke raba kuɗin gwamnatin nan a aljihunsu. Sai kuma ma'aikatan gwamnati. Ma'aikatan gwamnati kashi 90 a cikin 100 su suke raba kuɗaɗen gwamnati a aljihunsu. So wannan ni ina ga ba lissafi ba ne na mutum ya damu. Kawai an ƙara kuɗin gwamnati sai ka ce, an ƙara kuɗin makaranta ka ce to Allah ya ba mu ilimi mai amfani. Babu ma asabaka min hasanatin ne fa min Allah, wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik. Yawwa, sannan kuma mai aya ɗaya ta ce ne, qul lan yusibana illa ma kataballahu lana. So babu wani abu da zai rage ka kai. Yawwa, duk abin da Allah ya yi zai same ka, shi zai same ka. An ƙara kuɗin karatu, ka je wajen malaman soro su koya ma karatunka, kar ka damu. Ka ɗau igiyar ka naɗe ka tafi kwari, ka je ka ƙwadagonka ka nemi kuɗi. Malam, ana shi neman kuɗi ba ma malami ba a cika yinsa da malami ba mu a nan Najeriya. Yawwa, Allah ya sa mu dace. Yan crypto.
Sun fara rabawa mutane 20,000-20,000 a garin Gaidam. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a sashenmu na labarai da al'amuran yau da kullum. Idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai farin jini, sai ka daure ka danna mana subscribe da kuma ƙararrawar sanarwa. 'Yan ta'addan Boko Haram na yankin ISWAP sun fara rabawa mazauna garin Gaidam a jihar Yobe kuɗi domin shiga da su cikin harkar ta'addanci da suke yi. Jaridar HumAngle ta samo rahoton cewa 'yan ta'addan sun yi rabon 20,000-20,000 kowane gida a gidaje aƙalla 50 da yammacin Talata. 'Yan ta'addan sun kai hari ƙaramar hukumar ne da yammacin Juma'a 23 ga Afrilu, kuma suka ƙwace garin. 'Yan ta'addan sun lalata dukiyoyin gwamnati da na jama'a masu zaman kansu, wanda ya haɗa da dukiyoyin kamfanin sadarwa, amma ba su cutar da fararen hula ba. Haka zalika sun ɗaga tutar su a garin domin gayyatar mutane da su shiga ƙungiyar. Ɗan majalisar wakilai Lawan Shatima ya bayyana cewa ƙarya hukumar soji suke yi cewa sun ragargaji 'yan ta'addan ranar Lahadi. Kuma ya ce mutanenmu na cikin wani hali. Ta yaya a matsayin mutum na ɗan Najeriya amma Boko Haram ke mulkin garin tsawon awanni 24, kuma kamar babu wani ruwan kowa? Ya ce mutanen garin Gaidam da dama sun gudu daga garin. Ɗaya daga cikinsu, Rawana Usman, ya bayyana wa Daily Trust cewa 'yan ta'addan sun kashe mutane guda biyu ma'aikatan ƙungiyar agaji. Ƙungiyar dai na amfani da damar da talauci da ƙangin rayuwa da mutanen yankin ke ciki, ta yi amfani da kuɗi wajen gayyatar su shiga ƙungiyar. Al'umma da dama na kira ga gwamnatin tarayya ta shiga lamarin domin kada a ɗauke hankalin mazauna yankin da wani kuɗi da bai taka kara ya karya ba. Ya kawo mana ƙarshen wannan lamari na rashin tsaro a arewacin Najeriya da ma ƙasa baki ɗaya. Haka kuma da haka muka kawo ƙarshen labaran namu na yanzu, sai mun sake saduwa da ku a wani labaran namu na daban.